Sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna tare a nan, muna maraba da dukkan 'yan jaridu da suka halarci wannan waje. Mun taru ne ba don komai ba don gabatar da jawabi wa taron 'yan jarida wanda ƙungiyar Jama'atu Shababul Islam ta shirya a yau 18 ga watan 1 2024. Alhamdulillah, babban makasudin dalilin tara mu da kuma yin wannan jawabi shine mun taru ne ba don komai ba sai don mu yi kira wa shugaban 'yan sanda na ƙasa, wato Inspector General of Police na ƙasa, domin ya yi umarni wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi ya ɗauki ya yi bi doka da oda na ƙasa da kare constitution na ƙasa yadda dokan ƙasa ta tsara. Sakamakon abubuwan da yake faruwa a ƙarƙashin jagorancin alƙalin shari'a court number 1 na jihar Bauchi, wato Husaini Turaki, wanda yake gudanar da shari'a a kan malaminmu ƙarƙashin malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda gwamnatin jihar Bauchi take shari'a da shi akan wasu issue da suka taso a baya. Wannan abubuwa da yake gudana, abun bai mana daɗi ba matuƙa gaskiya, sakamakon abun da muke tsammani a wajen gwamnati, musamman kuma da mutumin ma'aikacin shari'a kaman alkali, bai kamata ce an same su da ƙin bin doka ba. A tsarin dokoki na ƙasar nan da ta tsara, gwamnati ita ce farko ya kamata ta bi doka, sai kuma su ma'aikatan shari'a. Amma abun mamaki, a ranar 16 ga watan wannan wata da muke ciki, babban kotu na jihar Bauchi, wato High Court, an kai mata issue akan wannan case ɗin da yake ƙarƙashin kotun shari'a na jihar Bauchi, akan cewa ta yi umarni ma wannan kotu, ma wannan alkali, da ya dakatar da shari'an da yake yi akan Malam Idris, sakamakon an tura karan zuwa appeal court da yake Jos. Amma saboda sanin doka da martaba doka na wannan alkali na babban kotu na jihar Bauchi da aka yi masa, ya ce a tsarin dokansu babu yanda za a yi su yi wani magana ko wani aiki a kan shari'an da yake gaban Court of Appeal, wato kotun da yake gaba da su wanda yake Jos. Amma abun mamaki, sai ga Husainu Turaki na shari'a court ya take wannan dokoki, ya yi watsi da su, ya ci gaba da shari'an da already an riga an tura ta appeal court, wanda ya yi sitting ranar 3 ga wannan wata na watan 1, sannan kuma ya sake sitting a ranar 17, jiya kenan, a wannan watan, bisa taka dokoki har da bata dokan da bata cancanta ba na bada umarni wa 'yan sanda da su kamo wanda ake kara saboda bai bayyana a gaban kotu ba, kuma yana da masaniyan cewa an tafi appeal court, hatta lauyan shi ya zo masa da takardan abin da ya faru a babban kotun jiha na jihar Bauchi. To mun ji mamaki matuka. Muna kira ga Inspector General na Police da ya yi bincike a kan wannan, ya kuma dakatar da Commissioner of Police na jihar Bauchi, ba ma dakatarwa ba, ya masa umarni da ya kama alkalin shari'a court number 1 na jihar Bauchi sakamakon taka dokan da ya yi. Wannan a taƙaice shine kiran da muke yi masa, da kada ya zo ya babban gudunmawa da muke bayarwa jihar Bauchi shine Bauchi ta zauna lafiya. Wannan abubuwa na kin doka kuma sign ne na haddasa fitina a jihar Bauchi, wanda ba ma fatan haka. In wani fitina ya zo ya faru a jihar Bauchi, muna gaya wa duniya da federal government da shi Inspector General of Police ya sani wannan abu gwamnatin jihar Bauchi ne tare da alkalin shari'a court number 1 na jihar Bauchi suka yi causing din shi sakamakon kin bin umarnin tsarin shari'a da ta tsara na ƙasa. Wannan a taƙaice abun da ya zo, abun dalilin da ya sa muka tara ku 'yan jaridu mu sanar da ku kenan matsayin wannan ƙungiya. Allah ya ba mu zaman lafiya jihar Bauchi kuma ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum. Mai magana Muhammad Sani Adam, State PRO na ƙungiyar Jama'atu Shababul Islam.
Turancin kake karanta ni.
Ta wannan maganganu na maganar shari'a ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Na.
Shin a mazauninku na masu karantarwa, akwai wani ƙofa da kuka buɗe wa gwamnatin domin a zauna su?
Mun buɗe ƙofa wa gwamnati. Akalla mun yi rubutu wanda a cikin bayananmu za ka gani ya kai kashi 4 zuwa 5 da ba ta shawarwari wanda ya kamata. Musamman kuma ita gwamnatin nan ta fi kowa sanin muhimmancin shi wannan malamin da take shari'a da shi, saboda a jihar Bauchi babu mutum mahalukin da ya ba da gudumawan zuwan gwamnatin nan sama da shi wannan malamin. Shi gwamnan ya sani.
Mun mata rubutu a baya da jan hankali da ba da dama kowa ya yi addininsa, saboda asalin rigiman ba da gwamnatin jihar Bauchi ba ne, da wasu 'yan ƙungiya ne suka kai karansa, sai gwamnatin jihar Bauchi ta zo ta karɓe shari'an a hannunta. To abun ya ba mu mamaki matukan da gaske, kuma lallai a baya mun yi wannan rubuce-rubucen, mun tura mata kuma da jan hankali. Shi yasa yanzu ma jan hankali muke mata ta tuna baya, ta tuna baya a duk matakin da take kai a yanzu.
Malam.
Yana maganan gaba ɗaya yana maganan wato a fatawa ne ko kuma wani abu da aƙida. Shin da ku da sauran ƙungiyoyin kun samu zama?
A ba samu zama ba da shauran ƙungiyoyi. Hasali kowa yana karantarwa ne tsakanin a wajen majalisinsa, kowa ya karantar da abin da ya fahimta a kai. Wannan kuma na maganan aƙida, wannan aƙidanmu ne duka, su kuma nasu ne duka. Sannan kuma ba mu ce masu su bar nasu dole su zo kan namu ba, amma mu mun faɗa wa duniya namu ne kawai.
Malam Ahmad Sani.
Kamar in an samu masu ruwa da tsaki a abin da ya shafi addini aka nemi sulhuntawa, baka gani za a samu maslaha akan wannan magana?
Lallai da a samu maslaha, amma tunaninmu abin da muke gani kaman ɓangarori da yawa ba maslahan suke nema ba, maimakon maslahan rura wutan fitina ake yi a ƙasa. Wannan muna da dalilai da yawa da ya ta faruwa, saboda shi wannan malami da ya magana ma bai je wajen kowa ba, bai shafi kowa ba. Hasali su kansu ma sun san cewa dalilai wannan abun haka yake. Hasali wani daga cikinsu ma ya ma taɓa bani littafi wanda wannan aƙidan namu ne ya bani ita, shi da kansa ya san kuma a kai muke.
Malam Sani, mutane da yawa sun ji wannan shari'ai kala-kala da ake. Shin a wannan karo akan menene ake tuhumar malami?
Wannan shari'a dai wanda mutane suka sani tun farko da aka kai shi ƙara, ana tuhumansa farkon da aka kai ana tuhumansa da 'yan ɗariƙun a wasu ɓangare na ƙungiyoyin musulunci suka kai ƙara wajen Commissioner of Police saboda suna zargin ya ci mutuncin shugabanninsu, ya ɓata masu suna. Amma kuma da aka koma kotu kuma sai aka shigar da abun a matsayin ba haka ba ne, ana tuhumansa ne da ta da hankali wa al'umma, wato shine suka kira a turanci public disturbance. Wannan abun na farko dai ita ne aka yi shari'an farko, sannan aka dawo kotu na biyu, wato shine wajen shi a Husaini Turaki, wanda ran farko da malam ɗin ya je ya gaya masa shi bai gamsu zai masa adalci a shari'a ba, saboda aƙidansu ba ɗaya ba ne, don haka bai gamsu da adalcin shi a wajen shari'a ba. Wannan abun da iya ya faɗa kenan aka tashi argument, wato tattaunawa tsakanin lauyoyi da ita mai shari'an, wanda da shi mai shari'an, wanda ya sa ya fusata ya tura malam ɗin gidan prison, sai da ya sama da kwana 30 da wani abu, kusan 40 ya yi a prison. Bayan ya fito, wanda aka ya ce ya ba da belin shi, kuma already ma ya riga ya gama kwanakin da ya yanke masa, wanda to ba mu san me ma'anan kuma ba da beli bayan ya ce masa ya je ya kwana 30, ya je kuma ya gama kwana 30, an dawo da shi.
Zuwa yanzu al'umma za su so su san shin ina ne aka kwana da ya kai ku ga kiran su wa'innan 'yan jarida don tattaunawa?
So alhamdulillah, abu inda aka kwana ko shine bayan magana da shi Malam Idris ya yi wa wannan kotun ta ki amincewa, wanda a ka'idan shine shari'a ta bayar, in mai shari'a bai yarda da alkali ba to ya kamata ya mayar da shari'an wata kotu ne ta je ta yi. Shi mai shari'an ya ki mayarwa. Ganin haka kuma shi Malam Idris ya ɗauki shari'an ya kai ta babban kotu jiha. Babban kotun jiha ta yi hukuncin cewa tunda ba a gama shari'a ba, su bari a gama shari'a a ga abin da ya faru. Bai gamsu da abin da wannan mata bai sake tafiya babban kotu. To tun da ya ta babban kotu na appeal kuma, kamata ya duk wani abun da wannan kotu na shari'a wanda yake ƙarƙashin Turaki ta dakata har sai ta ji wannan abun da ta. To amma abun mamaki sai ya ki dakatawa. Kin bin wannan dokan shine ya ɗaga mana hankali, ya sa muka yi wannan taro na 'yan jarida mu sanar da duniya da al'umma da kuma jan hankalin su hukumar shari'a na ƙasa gaba ɗaya.
Wayannan fanni guda biyu dukansu hukuma ne, kotu da 'yan sanda. Sai gashi kana kiran cewa a dakatar da su daga abun aikin da suke yi, kar wani fitina ya taso. Shin akwai wani abu ne da kuke ji zai iya faruwa bayan wannan din in an kama malamin ko wani abu ko an gayyace shi?
Saboda ba tunanin duk abin da zai kawo zaman lafiya shi yake gabanmu.
Kuma abun da muke buƙata da su ɗin, su ya kamata su fara bin doka. Idan ya zamana su sun yi abun da bai bi doka ba, ba na bin doka ba, me ake tsammani ga talakawa? Yanzu doka ne ta ce ma wannan kotun in an je gaba da shi ya dakata, kuma ya ƙi dakatawa, ya kuma ba da umarni wa Commissioner of Police. Saboda haka muka yi kira mu tunatar wa Commissioner of Police wannan umarnin ba bisa doka take ba, don haka ya dakatar da ita, kar su yi abun da zai harzuka al'umma a cikin gari.
Mun gode.
Kai magana cewa ku a shirye kuke a zuwa su malamai sun zo daga wani waje ma, sun zo akan magana a zo a sulhunta. Bayan tafiyar su sai gashi malam bai ji daɗin zuwa ba. Iya kuke ganin cewa za a bi domin ganin cewa an yi sulhu?
Gaskiyar magana, zuwan wannan malamai da suka zo daga wasu ɓangare, ba mu da asalin masaniyan me ya kawo su wannan waje. Hasali ran da suka zo, malam yana prisoner. Bayan da suka zo kuma, taro suka yi a Government House da su da wasu mutanen Shari'a Commission da wasu ƙungiyoyi. Ba mu san me suka yi ba. Suka gama kuma suka tafi. Ba mu ji abin da wani malami ya ce ba, face gwamna kawai muka ji ya yi magana. To kaga wannan ba mu san taron da ya kawo su suka zo yi ba. Inda sulhu za a zo yi ko tattaunawa, ai za a nemi shi malam ko wanda suke tare da shi, amma ba ko ɗaya, ba mu ma sani ba. Kawai sun yi taro sun tafi abinsu.
Malam, muna godiya, Allah ya sauka.
Amin, amin.